Ƙarfe 5 kenan agogon Nijar, Najeriya, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Dandalin Taurari da ke kafofin sada zumunta irin su TikTok, YouTube da kuma WhatsApp. A wannan karo za ku ji mu ɗauke da labarin wani miji da ya kashe matarsa. A bayan haka muna ɗauke da labarin mushannin makaranta a ƙasar Nijar da ke yajin aiki kwana uku uku, yanzu sun shigo kashi na biyu. Da ƙarshe kuma za ku ji wata sabuwar manhaja ta shigo ƙasar Nijar wadda ta kama 'yan ƙasar Nijar masu aiki da data sauƙin rayuwa. Yanzu kuma ga labarin dalla-dalla. A wannan Laraba wani al'amari mai tayar da hankali ya faru a garin Barago da ke cikin ƙaramar gundumar Mirriah cikin jihar Damagaram. Wani miji ya kashe tsohuwar matarsa bayan ta yi sabon aure. Ga dai rahoto daga bakin wakiliyarmu da ke birnin Damagaram.
A ranar Larabar da ta gabata, wani lamari mai tayar da hankali ya faru a ƙauyen Barago wanda ke cikin gundumar Mirya a jihar Damagaram. Wani mutum ya kashe tsohuwar matarsa, sannan daga bisani ya kashe kanshi. Majiya daga yankin ta bayyana cewa matar, wacce ta rabu da tsohon mijinta a baya, an ɗaura mata aure da wani bawan Allah a safiyar ta Laraba. Sai dai kafin ta isa gidan sabon mijinta, tsohon mijin nata ya bi ta cikin daji, inda ya ɗauki wuƙa ya shiga yayyanka ta har sai da ya tabbatar da ta mutu. Bayan ya tabbatar da rasuwar tata, shi ma sai ya caka wa kansa wuƙa, wanda hakan ya jawo mutuwarsa a nan take. Wannan mummunan lamari ya girgiza al'ummar garin Barago, inda jama'a ke ci gaba da nuna alhini da mamakin wannan ɗanyen aiki. Rahoto daga Mari Chantal, wakiliyar Dandalin Taurari a Damagaram, Jamhuriyar Nijar.
A Tawalele birnin Adar, malaman makaranta ne suka yi dafifi har zuwa gidan gwamnan jiha domin kai ƙorafinsu akan matsalar da take damunsu. Kamar yadda za ku saurara a cikin wannan rahoton da Malama Maryama ta gabatar mana.
A wannan rana ta Laraba, malaman makaranta na nan jihar Tawa sun hito da fifi zuwa gidan gwamnan jiha don su nuna ɓacin ransu bisa kan abubuwa da dama da suka nemi gwamnatin Nijar ta gyara musu. To abin dai ya citira, har yanzu kamar an jefa dutse ba a ce komai ba, inda suka ɗauki alwashin cewa za su yi wannan yajin aiki na kwana 3, inda suke cikin mako 3 da suke yin wannan yajin aiki. Yayin da suka ce idan ba su samu biyan buƙata ba, za su ɗauki wani yajin aiki mai tsanani na su tsaida jarabawan da za a yi a gaba. Mun nemi ƙarin bayani daga bakin ƙungiyoyin malaman makarantar, to dai ba mu samu ƙarin bayani daga gare su ba. Maryama Alidu, Dandalin Taurari a nan jihar Tawa.
A birnin Dogon Dutse da ke jihar Dosso, mutane ne ke nuna jin daɗinsu da murnarsu da shigo wata sabuwar manhaja wadda aka fi sani da suna Wi-Fi Zone, ma'ana Starlink da Turanci. Shigo wata dai ya kama mutane sauƙin rayuwa sosai, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu na birnin Dogon Dutse ya gabatar muna.
Wi-Fi Zone wani sabon kamfani ne na connection internet da ya shigo ƙasar Nijar wanda aka fi sani da suna Starlink. Shigowar wannan manhajar ya kama mutane sauƙin rayuwa masu aiki da connection, domin bincike ya nuna masu kashe jika 25 zuwa 30 sun koma kashe jika 5 ga wata, kamar yadda za ku ji daga bakin wannan malamin.
A Wi-Fi wallahi mu dai gare mu alheri na sosai, saboda ka gani farko sai in kashe kusan jaka 30 ga wata a kowace rana, tunda ni ina ɗan sauke bidiyo ka me ka gani sai shi jaka 5 kawai nake sawa. Da na sa jaka 5 nan shi kenan, sai wata ya ƙare, duk abin zani ba ta ƙarewa. Kuma yana da ƙarfi sosai, tunda ni wanda nake aiki da shi wani lokaci sai yayi kusan mega 10, mega 20 ga second guda. Ka ko ga na Airtel bai taɓa yin mega guda ga second guda ba. A gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah shigo wannan Wi-Fi Zone ɗin.
Umar Faruk, wakilin Dandalin Taurari daga Dogon Dutse, Jamhuriyar Nijar.
Kada ku sha'afa dai kuna tare da sashen Hausa na Dandalin Taurari, kuma duka-duka abin da ya sauka a wannan makon kenan, sai dai wani makon idan mai duka ya kai mu. Ga masu son kallon bidiyo za ku iya bibiyar Dandalin Taurari akan YouTube ko akan TikTok. Ga masu son kuma kasancewa da labarunmu na kowace rana za ku iya kasancewa da mu akan channel ɗinmu ta WhatsApp. Wanda kun ba san yadda za su shiga ba, za ku iya kiran wannan namba domin a sa ku: 90068899. Kuma a bisa wannan nake ce muku bisalam, sai dai wani sati idan mai duka ya kai mu.